To shine nun wal qalami wa ma yasturun, sai Allah ya rantse da alƙalami da abin da ake rubutawa. Abu na biyu ya ce summa khalaqa nun, sai Allah ya halicci wani kifi. Bayan Allah ya halicci alƙalami, ya halicci wani kifi. Allah ya ɗaga kumfar kogi da hayaƙin kogi sama, sama ta buɗe a wannan rana. Sai Allah a lokacin babu ƙasa kafin a halicci ƙasa. Sai Allah ya shimfiɗa wannan kifin, ko in ce ya shimfiɗa wannan, ya shimfiɗa ƙasa a gadon bayan kifin. Abinda ake so a ce da kai, ƙasar duniya gabaki ɗayanta, ƙasa ta duniya dukanta tana gadon bayan wannan kifi ne guda ɗaya da Allah ya halitta. Kifi sai ya ɗan yi motsi haka, fattarabal hut, sai ƙasar ta karkata. Shine wani gurin daga tudu, wani gangare, wani sama, wani ƙasa, wani gurin ya matse, wani gurin kuma ya buɗe. Haka Ibn Abi Hatim ya rawaito wannan riwaya a ƙarƙashin tafsirin Nun wal qalami wa ma yasturun. Imam al-Baghawi da wani daga cikin malamai suka ce Allah ya halitta a bayan wannan kifi ƙaton dutse cikin duwatsu na duniya, ƙato kuma mai kauri, kaurin dutsen ya kai kaurin sama da ƙasa gaba ɗaya. Allahu akbar. Allah ya halicci wata dabba suna cewa bujimi, shi kuma Allah ya sa yana da ƙaho-ƙaho 40,000. To shi kuma sai Allah ya ɗora masa wannan bijimin, Allah ya ɗora masa ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, ƙasai guda bakwai ɗin nan, shi kuma gadon bayansa da abin da ke cikinsu. Haka suka kawo a ƙarƙashin tafsirin wannan aya nun wal qalami wa ma yasturun. Da ƙarshe Ibn Abi Hatim ya ce wallahu a'lam. Wannan bayani Allah shi ya barwa kansa sani dangane da haƙiƙanin yadda wannan girman halitta take, saboda ƙwaƙwalwarmu ba ta iya ɗauka ba. Mu dai tunaninmu na ɗan adam ba zai iya hararo ya gane yau a ce maka yau ga wani kifi, ƙasa gaba ɗaya tana kan kifi, ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta kaza, a bayan wani bijimi. Sai dai a gaya maka kai imani, ba za ka ƙaryata ba tun da malamai ne suka faɗa, kuma abu ne mai tsohon tarihi tun asalin halitta ne. Sai ya ce wallahu a'lam, Allah shi bar wa kansa ne. To wanne ne wannan alƙalami? Wal qalam wa ma yasturun shine alƙalamin da ya rubutu a cikin Lahul Mahfuz. Fassara ta farko kenan. Kun san akwai allo, wani babban allo al-mahfuz wanda Allah ya kare shi, ya kiyaye shi, ba wani wanda ya isa ya tasarrufi a ciki da abin da Allah bai so ba.
To wannan alƙalami shine yayi rubutun nan a jikin wannan lauhul mahfuz. Wasu kuma suka ce duk wani alƙalamin da ake rubutu da shi Allah ya rantse da shi, saboda duk in ka ga alƙalami akwai ilimi. Me yasa Allah ya rantse da shi? Saboda yawan fa'idarsa da amfaninsa. To wannan shine nun wal qalami wa ma yasturun. Amma wannan riwayoyi ne ake kawo su, ake bayani don ƙara haskaka wannan kalmomi da aka kawo a cikin Alƙur'ani, me ake nufi da su. Sai kalmomin da Ibn Abbas ya kawo. Allah ya faɗa a cikin suratul Nun ɗin, fantalaqu wa hum yatakhafatun, fantalaqu wa hum yatakhafatun. At-takhafut wato ya ce suna zancen sirri da magana wacce take ta ɓoye. Suka juya suna takhafut, suna ɗan tattaunawa magana ta sirri. Shine as-sirar wal kalamul khafi. Sai Allah da ya ce wa gadau ala hardin qadirin. Menene hard? Hardin jid, wato yin abu da gaske fi anfusihim, ko kuma ana iya fassara hard da matsayin al-ghadab wal hanaq, fushi da ƙullatar abu, ko kuma ana iya fassara hard al-man'a, hana wani abu, kamar yadda ake cewa haradacil ibl in qata'a labanuha. Sai dallun ai adlalna makana jannatina. Anan yana nufin kalmar dallun na bata ne, mun bata ba mu gane gonarmu ba, ba mu gane lambunmu ba. Yayin da suka yi tafiya suka je suka dawo sai suka ɓace. Sai kalmar fa asbahat kasarim. Menene as-sarim? Shine daga insarama yansarimu, abin da ya shuɗe. Kasubhin sara, asubahi ya shuɗe. In gari ya waye sai a ce asubahi ya shuɗe, ai inqata min al-layli wal laylu insarama min an-nahar. Dare ya yanke, dare ya ƙare daga rana, rana ta ƙare daga dare. Kalmar as-sarimu a larabci ana itlaqinta ana nufin dare. As-sarim ana nufin dare saboda baƙin duhun dare akan ci da shi as-sarim. Kamar yadda kuma ita kalmar ana iya amfani da ita ana nufin yini ko ana nufin asuba. Ita kalma ce min al-abdad, ana iya fassara ta da baƙin abu, ana iya fassara ta da farin abu. Akwai irin waɗannan kalmomi, kamar yadda Shamir yake cewa as-sarimul layl wan naharu linsirami hada an dhaka wa dhaka an hada. Shine kuma ya ce wa huwa aidan kullu ramlatin insaramat ay inqata'at, insarama inqata'a min mu'zamir ramal, yashin da ya rabu daga ɗan uwansa, yankewar abu, rabuwa da abu, ana ce da shi as-sarim aidan ko al-masrum, kamar yadda ake cewa qatil al-maqtul, sarim al wato al-masrum, duk ma'aunin guda ɗaya ne. Fa'il bi ma'ana maf'ul kenan. Idan gona amfaninta ya ƙare, akan ce albustanu alladhi Sarama simaruhu, amfaninsa ya ƙare, ba abin da ya saura. Wannan duk dai ma'anar kalmar ce. Sai babun utullin ba da zalika zanim. Yace utullin ghalizin jaf ba'da zalika zanim, ay da'i yansibu ila qaumin laysa minhum, ko yunsabu ila qaumin laysa minhum. Yace ma'khudun ne min zanmati sha وهما المتدليتان من أذنها وحلقها, فاستعير للدعي لأنه كالمعلق بما ليس منه, وسقط باب لغير أبي ذر. قال حدثنا محمود قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي حصين عن مجاهد عن ابن عباس أتل بعد ذلك زنيم. قال رجل من قريش له زنمة مثل زنمة الشاة. أم أتل بعد ذلك زنيم. كلمة أتل أنا لهم متن ميكوسر معاملة، وأنا magana ne akan wato sifar ‘yan wuta, Allah kare mu. Almutakabbir alladhi la yuridu alkhair, zanim mai girman kan da baya son alheri, mai girman kai wanda baya son alheri. Utullin ba da zalika zanim an kana za malin wa banin. Sai ya ce akan fassara shi da adda'i alladhi yunsabu ila ghairi abihi ko ila ghairi ila qaumin laysa minhum, wanda ake danganta shi zuwa ga mutanen da baya cikin su ko baya tare da su. Yanzu misali idan ka ga akuya wani lokacin, ba akwai akuya irin mai layu a wuyanta ba, layu ake cewa a wuyan wasu awakin, ba ko akwai wasu 'ya'yan abubuwa guda biyu ba, me ake ce shi a Hausa? Ko layan awaki ko? To zanama kenan. Eh, to an ciro shi wannan zanim. Shine malam yake cewa irin zanamatai sha, abin da yake reto a wuyan awaki ko akuya, ko dai a kunne, ana iya samun su a kunne, ana iya samun kuma a maƙogwaro. Ya kawo hadisin Mahmud ibn Ghailan al-Adawi maulahum al-Marwazi daga Ubaidullah ibn Musa, shi ma malamin Imam Bukhari ne, daga Abi Hasin Usman ibn Asim al-Asadi, daga Mujahid shine ibn Jabr, daga Ibn Abbas ya ce utullin ba da zalika zanim, wani mutum ne a cikin Qurayshawa Allah yake sifanta shi. Wane ne wannan? Aka ce shine Al-Walid bin Mughira, Al-Walid ibn Mughira. A wani kaulin aka ce Aswad ibn Abd Yaghus, Aswad ibn Abd Yaghus, ko wancan ko wannan, ko kuma Al-Akhnas ibn Shariq. Waɗannan mutanen su ne Allah ya ba da labari a kansu. A utullin ba da zalika zanim, sifa ne na mutane masu girman kai, wato wanda ba sa son alheri. To mutum Qur'ani ya sifanta shi da wannan ɗabi'ar, a tarihi ya tafi ya bari, ai ya shiga uku. Akwai wasu da suka ce Abdurrahman ibn al-Aswad ne, amma ba shi ba ne.
Aka ce lahu zanamatun, yana da wannan wato jelar a wuyarsa, kamar irin zanamatu sha, kamar irin na ɗan akuya. A wata riwaya aka ce shi wannan Alwalid ibn al-Mughira yana da yatsu guda shida ne a maimakon biyar. Yatsu shida a maimakon biyar, yana da irin cindo ɗin nan a gefen ɗan yatsansa, yatsa ta shida. Kowane hannu akwai ƙarin yatsa. To shine Allah ya sifanta shi utullin ba da zalika zanim, saboda yana da wannan zanama ɗin. Yace az-zanimu alladhi yu'rafu bi shar, mutum mai sharri. In an ce a larabci wani zanim ne, sananne ne, dan sharri kenan, shine zanim. Allah kiyaye. Kama tu'rafu shatu bi zanamatiha, kamar yadda ake gane akuya da wannan jelar ta ta wuya ka ganta, to shi ma zanimi in ka gan shi sai dai ka guje shi saboda bala'in sharrinsa. To waɗannan mutane da aka ambata haka ɗabi'a su take kamar yadda Qur'ani ya faɗa. A wata riwaya aka ce a kunnensa ne akwai wannan jelar, Allah ya jarabe shi kamar zana matusha. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن معبد بن خالد قال سمعت حارثة بن وهب الخزاعي قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ألا أخبركم بأهل الجنة كل ضعيف متضعف لو أقسم على الله لأبره ألا أخبركم بأهل النار كل قتل جواز مستكبر. أبو نعيم شيني الفضل بن دكين مالم إمام البخاري، سفيان الثوري مالم فضل بن دكين، معبد بن خالد شيكم مالم الكوفي الجدلي. يشي ياجي حارثة ابن وهب الخزاعي shi kuma ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a matsayin sa na sahabi, kuna so na baku labari da sifar dan aljanna? Ala ukhbirukum bi ahli aljanna, kuna so a gaya muku wane ne dan aljanna? Sifofin yan aljanna, kullu da'if, dukkan mutum mai rauni, aka ce alfaqir, talaka, miskini, yana bin Allah kuma bai da abin da zai ci, yana bin Allah bai da abin da zai sa, yana cikin matsi. Mutumin da yake cikin rayuwa yana cikin matsi, wannan to talaka sifa ce ta dan aljanna. Sai almutada'af, wanda mutane suka raunana shi, suka mai da shi ba kowa ba, ana idan an gan shi sai a rena shi, ga talauci, ga rashin abinci, ga rashin matsayi a cikin mutane, kuma bai da wata kima, shine almutada'af, yastahqiruhu an-nas. To wannan sifa ne ta dan aljanna, ma'ana mutum zai iya rayuwa a cikin wannan yanayi, a rashin sa ba shi ke nuna Allah baya son sa ba. Ku kun ƙi shi, ku kun rena shi, kun mai da shi ba komai ba, wataƙila kuma dan aljanna ne shi, Allah ya riga ya bashi aljanna. Wannan rayuwar da yake ta duniya, ta rashi, ta rashin wadata, ta rashin matsayi a cikin ku, ba yana nuna cewar wai Allah baya son sa ba ne ba. A Allah yana son sa, tunda har ma ya ma bashi gidan aljanna. To kullu da'ifin almutada'af, mai rauni ne kuma mutane sun rena shi, mutane sun kaskantar da shi, mutane sun wulakantar da shi, mutane sun tuzartar da shi, bai da matsayi. Zi timraini, mutumin da yake da riga da wando kawai tsofaffi, shine timrain. Rigarsa da wandonsa tsofaffi ne tukub, bai da rigar kirki, bai da suturar kirki. Timrain ana nufin saubaini khaliqaini, riga da wando Tsofaffi ko kayan sawa na kirki bai da shi. Yace irin waɗannan in kun gansu ku daina wulaƙanta su, ku daina tozarta su saboda ba su da riga, ku daina wulaƙanta su saboda ba su da sutura ta kirki, ku daina wulaƙanta mutane saboda talaucinsu. Mallakar abin duniya ba shi ke nuna matsayi a wajen Allah ba. Rashin mallaka dan mutum bai da wani abu ba yana nufin Allah baya son sa ba ne. Abu ne na sirri, zai iya yi wa abin da aka rubuta masa a duniya kenan, rabansa kuma yana lahira. Kai kuma ba mamaki rabanka na lahiran ne aka gaggauto maka da shi, kake cinye shi yanzu kana ta rashin hankali. Abdurrahman dan Auf Allah ya bashi wadata da rufin asiri, kamar yadda a ruwaya wata rana almajiri ne ya zo gidansa yana neman taimako. A wata riwayar aka ce ya yi azumi zai yi buɗe baki, sai wani ya zo yana neman abin da zai ci, ya tattara abin da ya mallaka ya bashi, ya fashe da kuka, ya ce ƙutila Mus'ab bin Umair huwa khairun minni. An kashe Mus'ab ɗan Umair a yaƙin Uhud, ya ce ya fi ni alheri. Amma an kashe Mus'ab, likkafanin da za a lulluɓe shi a binne shi a kabari wallahi ba a samu ba. Tsumman bai isa ba, da aka je aka yanko dan abin da ake da shi ba zai iya rufe shi ba. Annabi ya ce ku lulluɓe inda za ku lulluɓe, ku nemo ganye na tsaure al-izkhir ku lulluɓa mai. Har yau har gobe Mus'ab ibn Umair rabin jikinsa, wani ɓangare na jikinsa a cikin kabari ba likafani ba ne, ganye aka saka saboda tsabar talauci. Kaga dai karewar talauci, mutum ya mutu ma babu abin da za a binne shi. Ku kula da kyau, kuma ku auna irin rayuwar da muke yanzu, duk matsin da muke ciki da rashin da ake da shi, da wahala a zo binne mutum a ce wai, a zo binne mutum a ce wai an rasa likkafanin da za a binne shi. Ko ba komai ai a nemo taimako a makota da 'yan uwa. To su fa a bayar ma wa zai samu likkafanin ma? Duk sahabbai gaba ɗaya, gaba ɗaya Madina aka rasa likkafanin, haka aka binne shi. Amma yau yana ina? Yana aljanna. Mus'ab ibn Umair shine wannan matashi da yake cikin gata da wadata. Tsohuwarsa a Madina, a Makka, mawadaciya ne, amma ta daina taimaka masa saboda ya yi imani da annabi. Wallahi sai da ya wayi gari yana yawo a garin Makka, yana yawo a garin Madina da riga mai faci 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 faci. Matashin da da a duk Makka ba wanda ya kai shi saka riga, matashin da duk Makka ba wanda ya kai shi fesa turare. In Mus'ab ya fesa turare ya bi ta layin nan, bayan wasu mintuna masu tsawo za ka rinka jin ƙanshin turaren nasa. Amma yau ya wayi gari ya mutu ba likkafanin da za a binne shi. Waye ce maka rashi alamar cewa mutum Allah baya son sa ne? Wallahi ba haka ba ne.
Kar wani ya ji a ransa cewa wai dan bayi da shi wai Allah ya watsar da shi ne. Allah yakan iya jarraba mutum, wani lokacin ka samu, wani lokacin ka rasa. Ka samu ka gode wa Allah, in baka samu ba ka koma ga Allah ka tuba, ka tuna wani yayi rayuwa babu, wanda ya fi ka matsayi a wajen Allah ya rayu shi ma bai da shi. Shi ne manzo Allah yake cewa ala ukhbirukum bi ahli aljannati kullu da'ifin mutada'afin law aqsama ala Allah la abarrahu. Mutum mai rauni, mutane sun raunatar da shi, mutane sun nuna bai isa ba, in ya sallama ma ba lallai ya amsa ba, in ya zo wuri ma ba a san ya zo ba, in ya tafi ma ba a san ya tafi ba. Hasa akwai mutanen da tsabar rauninsu da halin da suke ciki ma ba wanda ya damu da su, ko ya zo taro ko bai zo ba, ba amfani. Madfu'un ne bil abwab, in ya zo bakin ƙofa korarsa ake, kai da Allah matsa ka ba da wuri, kuma ba mamaki dan aljanna ne. So ku daina mu'amala da mutane akan suna da shi ko ba su da shi. Wallahi ba mamaki tsohonka yana cikin talauci da rashi, ba mamaki tsohuwarka tana cikin talauci da rashi, ba a damu da ita a dangi ba, ba a sa ta a lissafi ba, in ta mutu ma ba a damu ba. Wallahi akwai wanda in ya mutu ba a damu ba, saboda mai bai da shi. Kun lura da wannan? Kawai da aka rarrauta shi a ji abin ne shi, a wani ya mutu, oke to masha Allah. In ka ci sa a ce Allah ya ji ɗanka, ko tuno ka ba za a yi ba, ka tafi. Su ba su damu da kai ba a duniya, ba su mai da kai komai ba, amma kai mai matsayi ne a wajen Allah. Kawai abin da ake so mu gyara alaƙar mu da Ubangiji mahalicci. Law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai yi rantsuwa, wallahi in ya rantse wannan mutumin da kuka rena shi ba ku mai da shi komai ba, in ya yi rantsuwa to sai Allah ya amsa masa rantsuwarsa. Yanzu ɗin nan, yanzu kun ga dai ba hadari, alamar damana ta tafi. To irin waɗannan mutane in ya ce wallahi yau sai an yi ruwa, ka jira yau ɗin ba za ta ƙare ba sai ka ga gari ya rikice da hadari kuma an yi ruwa. Saboda falalar wannan bawan Allah, Allah zai ce ba zan tozartar da rantsuwan wannan bawa nawa ba, ni kuma zan sa a yi ruwa. In ka kuskure ya ce maka wallahi wane yau sai ka mutu, to wallahi sai ka mutu. Kwatsam za ka je ka afka kuma ka mutu. Ka jira daga nan zuwa dare kawai. Akwai su. In ya ce wallahi ba za a yi kaza ba a gidan nan, ku je duk abin da za ku yi, wallahi abin bai zai yi ba, saboda Allah ya amsa masa. In ya yi rantsuwa akan abu, Allah sai ya cika mai burinsa. To amma matsalar waɗannan mutanen ba gane su ake da matsayinsu da girmansu a cikin al'umma da waye da girmama su da kambamarsu da rigarsu da sarautarsu da kuɗinsu da a'a, a ɓoye suke. Wataƙila ma in an zo shiga masallaci a ture shi, in an zo fita a angije shi, a wullan mai da takalman sai sun koya ta nema, ba damu da shi ba, ya zo ko bai zo ba wanda ya damu da shi. Shi ma zai sosai kuwa, shi ma bai san haka yake ba. Dama ya ba sa ganewa malam. Shi din ma in ya gane ba matsalar zai bayar ba. Ai gwanda ma kar ya gane. In ya san yana da wannan matsayin ai zai yanka wata tsiyar kuma. To a tafi a matsayin bai sani ba. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Da ya zai yi wa Allah rantsuwa da Allah sai ya barrantar da wato rantsuwa ta sa. Sai Allah ya amsa la abarrahu la ajaba du'a'u. La ukhbirukum bi ahli an-nari. To sai ya mutu kuma. Kuna so na gaya muku waye dan wuta?
To duk wani mutum utul shine kullu utullin fazzin ghaliz. Allah ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Ana nufin wato mutum mai kakkausar mu'amala. Yanzu ana mana bayani alamar 'yan wuta, an gama mana bayanin alamar 'yan aljanna, to sai bayanin alamar 'yan wuta. Dukkan wani faz, utul, utul ana nufin faz, ana da fassara mana utullin ba da zalika zanim kenan. Duk mutumin da yake da kakkausar mu'amala, shadidul khusumati, mai bala'in husuma, jayayya akan ra'ayi da san zuciya. Ka san akwai wanda za a ce ka ai wani dan musu ne, wane ta musu akan rashin gaskiya ya dage, to alama dan wuta ne. Tab, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. Ka daina husuma, ka daina tada hankali, ka daina makalewa akan ƙarya kai ta yaɗa ƙaryar. Ga albasha, ga sabon Allah. Al-ghalidul anif, in ya samu abun duniya ya tara ya ƙi bayarwa. Aljamu almanu'a, duk fassarar wato utul ne. Aljamu'u almanu'u, ita tarawa amma bai zai bayar ba. Wasu suka ce mai yawanci bai damu da halal ba, ita ce al'akul, ita tara tumbi saboda bala'in ci, ba tsafta ba hankali. Shi kawai abin da ya dame shi ya samu ya saka a cikinsa. Duk sifarsu ne ‘yan wuta. Jawazin mustakbirin, wanda ya tara ƙiba, ya yi ƙiba, ga girman kai ga cin haram. Kasirul lami al-mukhtalu fi mishiyati, yana tafiya yana nuna faɗin rai, rushe shekato, ga cin haram, ga ƙiba, ga girman kai, yana jin cewa shi wani ne saboda wannan ƙibar da yake da ita. Yana tafiya ana masa kirari, ɗan wuta ne. Wasu ka ce fajiri kuma, ga fajirci. Allah kiyaye. To wannan shine sifan 'yan wuta. Daga cikin sifofi na 'yan wuta akwai wasu sifofin ba waɗannan ba, ba wai kuma 'yan aljannan su ma sun ƙare ba ne. Akwai wannan kaɗan ne annabi ya bawa da labari wa sahabbai. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fidda shi a cikin Kitabul Adab da An-Nuzur, da Muslim a cikin Sifatul Janna, da Tirmidhi a cikin Sifatu Jahannam. Allah ya kare mu ya raba mu da sifantuwa da sifan 'yan wuta. Imam Nasa'i ya ruwaito shi a cikin Kitabut Tafsir da Ibn Majah. Sai yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi. Allah ya ce babu yawma yukshafu an saq. Yukshafu an saq ya ce ibaratun an shiddatil umur yawm al-qiyamati lil hisabi wal jazaa. Wannan akwai sabanin malamai da yawa akan yukshafu an saq ɗin nan da yawa, amma kawai abin da zaka hutar da kanka kawai ka gane dan ka huta. Har su cikin salaf din sun yi saɓani. Yanzu idan mutum zai yi wani abu mai muhimmanci, abu mai wahalan sha'ani, ba yana naɗe kafar wandonsa ba, ka shafa an saƙaihi, In za ka ɗauki kaya ko za ka yi kwaɓa ko za ka yi wani abu, ba kana naɗe hannunka ka naɗe ƙafar wando ba? To shine kurin abin da ake nufi ranar tashin alƙiyama, tashin hankalinta ya kai haka. Yawma yukshafu an saq. Akwai maganganu da yawa akan fassarar yawma yukshafu an saq. Ita ainihin saq ana nufin ƙwauri, ranar da za a buɗe ƙwaurika shikenan. Yukshafu an saq, ranar da za a yaye ƙwauri. Wasu ka ce a ƙwaurin na waye? A ƙwaurin Allah, Allah wanda ya dace da shi ba mu san ya yake ba. Duk wanda ya ce na Allah ne a fassarar, to ya yake mu ba mu san yadda yake ba, dan ku Allah bai gaya mana ba. Wasu suka ce saƙul ƙiyamati ake nufi, ita alƙiyama ne da kanta za ta kware kwaranye ƙwaurinta. Ya yake ba mu sani ba, kurin kalmar ce za mu faɗa yadda aka faɗa, amma haƙiƙanin girman da faɗin da waye ba mu sani ba. Wasu suka ce yawma tatajalla lahum zatullah, ranar da za a ga Allah ne, shine ma'anar yawma yukshafu an saq, ranar ganin Allah ga wanda Allah ya hore musu. Akwai wanda za su ga Allah, akwai wanda ba za su gan shi ba. Abdullahi dan Abbas ya ce yawma yukshafu an saq ana nufin yakshifu Allahu an shiddati wa amrin, wato rana ne da Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗe al'amari mai tsanani, abin da yake mai ban tsoro, mai firgici, alama ne dai na tashin hankali da tsorata, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Imam Iyad ya ce yawma yukshafu an saq shine an-nurul azim, ranar da Allah zai buɗe wani babban haske a gan shi. To menene mazhabin mu'zamus salaf, mafi rinjayen magabata na ƙwarai akan wannan fassara? Suka ce tafwidul amru ila Allah wal iman bihi, a miƙa al'amari zuwa ga Allah kuma yi imani da shi kawai, shine abin da ake nufi. Duk kalmomin nan da aka faɗa a ce Allah shi ya barwa kansa sani me ake nufi. Kuma wa'tiqadu ma'anan yaliqu billahi tabaraka wa ta'ala, yawma yukshafu an saqin din kai kudirin ma'anar da ta dace da Allah, ko ma me zaka ce, ka ce irin na Allah. Wannan shine mazhabus salaf. Almutakallimina su kuma tawili suke yi, suna yin tawili. قال حدثنا آدم قال حدثنا الليث عن خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يكشف ربنا عن ساقه فيسجد له كل مؤمن ومؤمنة ويبقى من كان يسجد في الدنيا رياء وسمعة فيذهب ليسجد ويعود ظهره طبقا واحدا. لا كريم. آدم ابن أبي إياس دقى الليث ابن سعد الإمام أبوك إمام مالك، خالد ابن يزيد السكسكي كينان الجمحي الإسكندراني، دقى سعيد ابن أبي هلال الليثي المدني، دقى زيد بن أسلم مولى عمر ابن الخطاب كينان، دقى عطاء بن يسار، دقى أبي سعيد شيني سعد بن مالك الأنصاري الخدري. Yace Abi Sa'id ya ce na ji annabi yana cewa ranar kiyama ita ce ranar da Ubangiji zai yaye wato saƙinsa. Sai ku koma fassarar da na gaya muku yadda malamai suka fassara. A cikin hadisin Musa daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala an-nuril azim, Yace daga haske Allah zai yayi haske ne mai girman gaske, shine abin da ake nufi. Abdurrazzaq As-San'ani ya ce shiddatu amr, ana nufin al'amari ne mai girma da zai faru a ranar tashin alkiyama. Ibn Abbas, kamar yadda Imam al-Hakim ya ruwaito, ya ce yawmu, wato yawmu karbin wa shidda, yawmu shafa an saq, ana nufin ranar wato bacin rai da damuwa da kunci, ita ce ranar tashin kiyama. Duk dai ana nufin ranar tashin alkiyama wato akwai tashin hankali. Allah rufa mana asiri ya rabbal alamin. Fa yasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina. A wannan rana ne duk wani mumini mai imani zai yi wa Allah sujjada, duk wata mumina mai imani za ta yi wa Allah sujjada. To waye zai ki? Wa yabqa man kana yasjudu fid dunya riya'an. Sai kuma wanda a duniya yayi sujjada, yayi sallah dan riya, wanda yayi ba dan Allah ba. A duniya yayi sujjada, ka san akwai masu yin ibada amma ba dan Allah ba. To shi a ranar kiyaman nan lokacin da ake yi wa Allah sujjada, wallahi zai yayi ba zai yi ba. Kowa kansa yana ƙar, shi kuma yana kafe. Kaji illar yin abu ba dan Allah ba kenan, an shiga uku. Yana yi da riya wa sum'atan, yana yi dan mutane su ji shi. Allah ka raba mu da aikin banza. Fa yadhhabu liyasjuda, annabi ya ce zai tafi dan yayi sujada. Fa ya'udu zahruhu tabqan wahidan, malan gadan bayan sai kafe ya miƙe, yayi yayi ya sunkuya, wallahi ba zai iya sunkuyawa ba. La yansani lisujudi wa la yanhani lahu, ba zai nade ba ko sunkuyawa ba zai iya yi ba. Zai zama ƙashin gadon bayan zai miƙe kaf. Fala yaqdiru ala sujud, ba zai iya sujada ba. Yayi kuka, yayi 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 sujada ba zai iya yi ba. Ka san me laifinsa? A duniya yayi ta yin sujadan ba dan Allah ba. Allah zai tona asirinsa yau. Shine fayud'auna ila sujudi fala yastati'una, yud'auna ila sujudi wala yastati'una. Za a ce su zo su sujada ba za su iya ba. Su waye? Waɗanda suka yi ibada a duniya ba dan Allah ba, dan riya. Saboda haka duk abin da za ka yi, karatu ne ka yi dan Allah kurum. Wai me za ka yi? Wai ɗan adam me zai iya ma? Me ɗan adam zai ma? Dan me za ka zo ka yi sallah wai dan wani ya kana sallah? In ya ga kana sallan to sai ya maka me? Yana ba da aljanna ne ko wuta? Kuma zai yaye ma talauci ne shi? Kuɗi zai ta baka kullum? Sarauta zai baka? Mulki zai baka? Yunwa zai yaye maka? To yaya abin da ake yin sa dan Allah zaka zo ka yi wai dan wani ya gani? Ai shirme ne riyayi. Shedan ne kawai yake shiga cikin zuciyarka ya kyasa maka cewa yayi kaza a ga ana yi. To sai aka ga ana yi sai me? An ka zo kana karatun Qur'ani mutane sai ka iya. To kai kaɗai ne ka fi iya karatun Qur'ani a duniya? Wataƙila akwai yarinya budurwa yar ƙarama ta fi ka murya mai daɗi. To me za ka burge mutane? Kai dan Allah kawai ka gyara shi saboda Allah yana so a gyara. Kawai Allah ne mai ba da lada. Kai sallah dan wani ka yi asara. Ka ɗauki azumi ka yi ni baka cin abinci kawai dan a ce kai mai azumin Litinin Alhamis ne, wallahi ka shiga uku. Ka tashi da daddare ka hana kanka bacci kana ƙiyamun laili dan a ce kai mai sallar dare ne, ka yi asara. Ka cire abin hannunka ka ba da sadaka, kai baka ci ka more ba, ka ɗauka ka ba wani dan a gani cewa ai kai mai sadaka ne. To da suka gani kai mai sadaka ne sai su yi maka me? Wai akwai wani mutum wai da zai yi firi a hannun mutane? Akwai shi? Wallahi duk yadda suka so ka wutar sai sun zage ka, a gidanka ma sai an zage ka. Dan adam Ai ba a masa. To wannan shine illar riya. Kawai ka yi abu dan Allah, da ka ji abin yana ɗarsuwa maka bari na yi dan a ce ina yi, sai ka ce a'a ni zan yi dan Allah kawai. Zuciyar za ta yi ta janka ka tallata wa mutane su ga kana yi, ka ce a'a ba za a yi ba, kawai dan Allah za a yi, dole kiki ba Allah kawai. Ka canja tunanin, ka canja ra'ayi. Kaka ba wani wani abu dan a yabe ka, kar ka yi. Kar ka taimaki wani wai dan a ce kana taimako, ka yi asara wallahi. Iya rabanka kenan na duniya su ce kana taimakon shi kenan abin da za ka tsira da shi wallahi. Zan taimake ka saboda Allah ya ce a taimaka kurin. Ni taimakon da zan maka ni shine matakalar da zan yi amfani da ita in shiga aljanna. Na taimaka maka ka samu kawai, ni kuma na yi gaba, Allah zai bani aljanna saboda na taimake ka. Zan yi karatun Qur'ani na, zan yi azumi na, wallahi dan kaina. Dan kaina zan yi wallahi. Dan kai, to kai kana da Qur'ani ne? Kai kana ba da lada, kana da kamfanin ba da lada ne? To dan me zan zo karanta Qur'ani dan ka san na iya? Dan me? To dan me zan ɗauki sadaka kai baka ba uwarka ba, baka ba ubanka ba, kai baka ci ka more ba, ka je ka ba wani, kuma wai kai ne dan a ce kana yi. Babu bala'i da masifa irin mutum ya zo yana yin abu wai dan a ce yana yi. Wallahi wannan ayar ta cikin nun ɗin nan tana da bala'in ban tsoro da firgici ga masu yin aiki ba dan Allah ba. Yud'auna ila sujudi fala yastati'una. Ku zo ku yi sujada wa Allah. Duk wani mumini yayi wa Allah sujada, duk wata mumina ta yi wa Allah sujada. Duk wanda yake yi ba dan Allah ba a ranar wallahi bai isa yi ba. A ranar bai isa yi ba. Da haka ka tuna wannan ayar duk da ka zo kana karantawa, yud'auna ila sujudi fala yastati'un, ka tuna to Allah kiyaye mu. Wani fa bawan Allah cikin magabata mu na ƙwarai, malam Qur'ani yake karantawa, yana tirakarsa, yana karatun Qur'ani, yana karatun Qur'ani. Sai aka yi sallama, ana yin sallama sai wuf, sai wani ya shigo masa yana cikin karanta Qur'ani. Wallahi malam sai ya ɗauki mayafinsa, bargonsa da ya rufe a cikinsa, sai ya rufe Qur'ani. Ya ce wa alaikum salam, wa alaikum salam. Duk hankalinsa ya tashi. Ka san me yasa? Wannan Qur'anin yana karanta shi ne dan Allah. Kuma gashi an shigo masa, maimakon bai rufe Qur'anin ba an zo an ritsa shi. To sai ya ɗauki mayafin jikinsa ya lulluɓe Qur'anin saboda karma. Ka ji ko? Saboda karma wanda ya zo masa ziyara ya gan shi yana karatun Qur'ani ya bashi wani girma ya ce, ah, wani ashe mai tsoron Allah ne. Taƙawan waɗannan mutane, tsoron Allah waɗannan mutane malam ya kai wannan matsayi. To kai kuma ka zo ka buɗe kana yi ma don a rinka ganin ka, ko ka sa ma a ɗauki hotonka a yada a duniya. Wai mutum wai je haram, harami ya je umra fa, tsakaninka da Allah ka je kana yi, wai kana karanta Qur'ani, wai ana maka bidiyo ana yada. Ka yi asara, wallahi ka yi asara. Ladan ka kenan ya gama karewa, ba wanda zai baka lada. Wannan hoton da ka ɗauka aka yada shikenan. Ko mutum ya zo yana addu'a a cikin ɗakin Ka'aba, hakan nan da yake yana addu'a ya ɗaga ana ta ɗaukan hotonsa. To da aka ɗauki hoton aka nuna sai ya yi maka me? Addu'a ibada ce, ina ruwanka? Ka yi ka tsirar da kanka. To mutane su yi ta lalata aikin su malam kafin su mutu. Sai mutum ya mutu, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Manzo Allah ya ce wa sahabbai wata ran, ayyukum ra'a al-kawkab alladhi infadda al-bariha. A cikin ku jiya da daddare wa ya ga tauraro da ya fashe, wani tauraro da ya tsage ya fashe jiya da daddare? Sai wani sahabi ya ce, to daidai lokacin kuma lokacin ƙiyamun laili ne.
Sai wani sahabi ya ce gani ya Rasulullah. Yana cewa gani, sai ce amma fa ba sallar dare nake yi ba. Kai yanzu kai ne cewa zaka a ni ne ina jin lokacin ina raka'a ta uku ma a sallar dare. Ka kashe kanka. Ya ce na gani amma fa ba sallah nake yi ba. Ya yadda ya togace da wannan dan ya tsare ibadarsa, Allah ya karɓa masa. Kai ku so kake a san kana yi. Wani fa yanzu azumin nafila in ya ɗauka ba zai iya haƙura ba, sai fa ya gaya wani cewa yana yi. Ka duba azumi fa tsakani da Allah ake, sai fa ya nuna cewa ana yana yi. To da ka je ka gaya wani kana yi, shi wani shi ne baka lada, zai ɗage ka daga matsayin da kake da shi ne kai ka wani matsayi na daban. Wannan rayuwar duniyar da ka san kumfa haka take, in ya yabe ka yau gobe ma shi zai zage ka. Kawai kai dan Allah ka rabu da mutane. Allah ya sa kun gane wannan. Bari mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, Allah ya ba mu ikon aiki dan shi. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Ya Allah ka cire rabon ɗan adam da sha'awar wani ya yaba mana akan wani abin da muke yi dan ka. Ya Allah, Allah ka kuɓutar mana da ayyukan mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.